Wannan matsalar azumin Arfa ranar Asabar, ya halatta ya azumin Arfa ranar Asabar. Wannan hadisin da ake kawowa na cewa la tasumu yawma as-sabt illa fi mafturida alaikum, ko la yasumu ahadukum yawma as-sabt illa fi mafturida alai, har zuwa ƙarshen hadisin, hadisin Imam Tirmidhi ne rahimahullah. Hadisin ba shi da kyau, hadisi ne mai rauni, hadisi ne muttaribi, hadisi ne shadh, hadisi ne da'if. Duk wannan abun malamai sun faɗa kan hadisin, an ruwaito shi ta hanyoyi daban-daban da suke cin karo da juna. Hadisin kuma ya saba wa ingantattun hadisai da yawa, kuma hadisin hadisi ne wanda yake da'if, mai rauni ne. So daga cikin abubuwa da ya kamata mutane su kula da shi shine malamai sun bayar da fatwa dangane da hukuncin yin azumi ranar Asabar. Ai duk an yi jawabi akai dalla-dalla. Daga ciki akwai Sheikh bin Baz rahimahullah, an tambaye shi akan wannan hadisin da ya hana azumi ran Asabar, ya ce bai inganta ba. Da haka malaman da suke bayar da fatawa akan kar ayi azumi suna kafa hujja da hadisi ne mai rauni ne. Sheikh bin Baz Allah ya masa rahama ya ce yayi karo da hadisi ingantattu tabbatattu. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbata a hadisi ingantacce cewa yana yin azumi duk ranar Asabar da Lahadi. Yana azumi ranar Asabar da Lahadi. Aka tambaye shi saboda me, ya ce fa uridu an ukhalifahum, ina so in saba wa mushrikai. Ya ce li annahuma yawma idin lil mushrikin. Asabar da Lahadi ranar idin mushrikai ne, idin Yahudawa Asabar, idin Nasara Lahadi. Ya ce to ni kuma ina yin azumi Asabar da Lahadi don in saba musu. To kaga wannan yana nuna ashe Annabi ya yi azumin nafila ran Asabar. Kaga dai yana nuna cewa ya ci karo da wancan hadisin da ake kafa hujja cewa bara azumi ran Asabar ba. Imam Abu Dawud Allah ya masa rahama yana cewa malamai sun yi ijma'i wannan ba haramun ba ne yin azumi ranar Asabar, ba haram ba ne yin azumi ranar Asabar. Imam Ahmad ibn Hanbal, almajirinsa Asram ya ruwaito cewa Imam Ahmad yana halatta yin azumi na nafila ranar Asabar, ko na Arfa, ko na Ashura, ko na Tasu'a, ko na Sita Shawwal duka. Ya ce saboda hadisin ya saba wa ingantattun hadisai, ya saba wa ingantattun hadisai. Don haka babu laifi za a iya yin wannan azumi a ranar Asabar. Kuma akwai hadisi ingantacce na Imam Abu Dawud, hadisin Juwairiya kenan. Wataran Annabi ya ganta tana azumi a ranar Juma'a, ita Juwairiya matarsa ce. Ya ce kin yi azumi ne jiya Alhamis? Ta ce a'a. Sai ya ce to gobe Asabar za ki yi? Sai ta ce a'a. Sai ya ce to ki karya azumi. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi na 2322. Shi wannan hadisin in ka lura abin da yake nunawa, Annabi ya tambaye ta kin yi azumi kafin Juma'a ba, to zaki bayan Juma'a? Tambayan ta dai zaki azumi bayan Juma'a ran Asabar. To ai yana nuna ya halatta ai azumin nafila bayan Juma'a kenan. Dama hadisin yana so ne ya nuna mata ba a keɓance ran Juma'a da yin azumi, ba a keɓance Juma'a da yin azumi. Kaga wannan shi ma dalili ne ƙarara da yake nuna ya halatta a yi wannan azumi na ranar Arfa a ranar ainihin wato Ba ni sunan shi, a ranar Asabar. An tambayi Ummu Salama mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, aka ce shin haka ne Annabi yana yawan yin azumi Asabar da Ladi lokaci lokaci? Ta ce ƙwarai. Ka ce me yasa? Sai ta ce ai saboda ya ce ranakun idin mushrikai ne, yana so ya saba musu. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin, yana nan mujalladi na 6, hadisi na 5322 ko wani abu makamancin wannan. Ibn Khuzaimah ya rawaito hadisin da sauransu. Sannan cikin dalilai da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, babban malami a ƙasar Saudiya, shi ma ya ba da fatawa cewa ai azumin Arfa ranar Asabar ko azumin nafila ranar Asabar da ya halatta, ba laifi ba ne, saboda hadisin dai bai inganta ba da ya hana ɗin. Sannan ga dalilai da ya ƙara wajen dalilai guda nawa, ya ce ai akwai hadisi da Annabi ya halatta ai azumi ayyamul bid. Me ayyamul bid? Fararen kwanaki, ai azumi ranar, bani sunan shi, ai azumi ranar 13, 14, 15. To kaga a hadisin ai zai iya yiwa Asabar ta shiga ciki, kuma Annabi bai ce banda Asabar ba, in an zo bai ce banda Asabar ba. Sai kaga Asabar za ta iya shigowa, Arfa za ta iya, bani sunan shi, Asabar za ta iya shigowa cikin wannan kwanaki. Abu na biyu, ya ce ko ranar Ashura ko ranar Arfa ko ranar Shawwal ko sita Shawwal, ai su azumi ne da ake yin su saboda sababi, ba ka azumci azumin ne dan ran Asabar ba, dan ran Asabar ba. A an azumce ta ne dan ran Arfa ne, an azumce ta ne dan ranar Ashura ne ko na makamancin wannan. Shi ma wannan dalili ne na halaccin kai azumi. Ga siyamu Dawud, afdalu siyam, hadisi sahihi, manzo Allah ce mafificin azumi shine azumin Annabi Dawud. Kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman, yana yin azumi yau ya sha gobe, yau ya sha gobe. To shi ma dole Asabar za ta yi gindayawa a ciki. Shi yasa daga ƙasar Kuwait wani ya taɓa bugo tambaya wa Sheikh bin Baz, yana tambayan shi, shi fa yana ta jin ana magana akan kar ayi azumi ran Asabar. Ya ce to kuma shi yana yin azumi yana fila, yau ya sha gobe ya sha gobe ya sha, to ya zai in Asabar ta zo? Wani abu makamancin wannan. Sheikh bin Baz Allah ya masa rahama ya ce masa babu laifi, zai iya yin azuminsa saboda hadisin bai inganta ba, hadisin bai inganta ba. Kuma mai tambayar ma ke cewa to ai zai iya ginda da Ashura, zai iya ginda da sita Shawwal. Sannan akwai hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an hana mutum ya rigayi Ramadan da azumi kwana ɗaya ko kwana biyu, an hana. Sai Annabi ya ce sai dai in azumin da mutum ya saba yana yi, azumin da mutum ya saba yana yi. To kaga azumin da ya saba yana yi idan ya gindaya ya kai Asabar, to kaga zai iya zuwa yi, babu laifi akan wannan. Sheikh Usaimin Allah ya masa rahama yake cewa a aiki da kuma magana ya tabbata a aikace, ya tabbata a maganganu na magabata na ƙwarai, halaccin a yi azumin nafila ko na Arfa ko na sita Shawwal ko wace rana ne ma rana Asabar. Don haka ya ce hadisin bai inganta ba, bai tabbata ba. A taƙaice dai babu laifi yin azumi na Arfa ranar Asabar, ko da ma a ce an tafi a kan kar a yi azumi ran Asabar. A taƙaice waɗanda ma suka hana a yi azumi ran Asabar ɗin, a dunkule zance a keɓance Asabar ɗin dan ita Asabar ne da yin azumi, shi ne ma za a ce ba za a yi ba, misali in an tafi a wancan ra'ayin kenan. Don haka ya halatta a yi azumi na Arafa ko azumin sita Shawwal ko azumin yaushe ne ranar Asabar insha Allah. Za mu ƙara bayani insha Allah a kafofin sadarwarmu insha Allah ta'ala. Amma dai ga wannan sai a je a riƙe saboda 'yan uwa, Allah ya ganar da mu. Kuma a yi haƙuri, shi kowane malami nan abin da ya karanta shi yake bayani.
Wanda ake ta yaɗawa, ai malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, ai musu uzuri kuma ai musu addu'a, ai musu uzuri, ai musu addu'a. Amma dai malamai sun babbayar da fatawa na halaccin ai azumin nan. A nan malaman ma na nan ƙasa Najeriya, Dr. Bashir Hafizahullah ya ba da fatawa kan cewa wannan fatawar kuskure ne ta hana azumin. Dr. Sani shi ma ya ba da fatawa cewa wannan fatawar ta hana azumin kuskure. Sheikh Abdulwahab duk sun ba da fatawa a kai, da sauran malamanmu na sunna duk sun bayar da fatawa akan ai azumin nan. So a gaya mutane su je su yi azumin su. Allah gane da mu.